Sani akwai amsa, akwai tambaya, akwai ba da amsa. Wannan wani magwaji ne zai zama ma ɗalibi ya sani, ba magana zai shi ba, a'a, zai zo ana buƙatan ya kawo hukunci ko amsa na wani abu a buƙace gashi yanzu. Wannan koyarwa ne na mutum ya saba da haddace abubuwa. Wannan abu ne na ci gaba ƙwarai wanda ilimi bai samuwa sai da wannan. Don haka na yi farin ciki a matsayina na alƙalin da aka wakilta daga uwar ƙungiya, daga kuma ƙungiyar musabaka, a kwamitin musabaka na zama ni ne alƙali ciki. To abin da muka yi dace ciki, Allah ya ba mu lada, da muka kure Allah ya fi mana, yan uwan ɗalibai kuma su yafe wani kurakuran.
Wani jan hankali da ka yi ma malaman makarantu?
To malaman makarantu, jan hankalin da zan masu
akan ɗalibansu.
Na?
Wani jan hankali da ka yi ma malaman makarantu game da yadda ya kamata su ɗau tsarin makarantunsu?
Na. To abin da ya kamata yan uwana malaman islamiyyu su ɗauka shine ɗaukan matakin yara zuwan su makaranta da ba su darussan da ya kamata gwargwadon iko, gwargwadon sani. Abin da shi ma mutum malami ya zama bai san shi ba, to kamar yadda yanzu ɗaya daga cikin jagorori ya jawabi ya ba da shawara, ka zabura ka je ka san shi. Dama shi ilimi haka yake, abin da ka fahimta fa lillahi hamdu, abin da baka fahimta ba to ka zabura ka je ka san shi. Shi da ɗalibi da malami a hanyar neman sani suke har su bar duniya. Saboda haka su mai da hankali da malaman da zaburar da yara gwargwadon ikon su, abin da suka sani su fahimtar da su, wanda su ma ba sani ba su matsa gaba. Wa fawqa kulli zi ilmin alimun. Saboda haka Allah ya mana jagoranci gaba ki ɗaya, Allah kuma ya samu tashi lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Mun gode.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, insha Allah yanzu taro ya zo ƙarshe.
Akramakallahu.
Muna godiya, muna kuwa fata alheri. Allah ya saka.
Wani godiya za ka faɗi da kuma abin da ka fahimta a cikin wannan zama da ɗan matsalolin da ka fahimta da kurakurai yadda za a samu a gyara?
Shi al'amarin rayuwa duk ina ake akwai ajizanci na ɗan adam, ba za a rasa kuskure ba. Amma dai gaskiyar magana muna farin ciki wannan zama yadda aka fara shi lafiya aka gama lafiya, kuma ɗalibai suka ba da amsoshin da aka musu tambayoyi. Muna godiya ƙwarai, muna murna da wannan al'amarin. Amma ba a rasa kuskure, wannan ba kasafai akan rasa a wajen taro irin wannan ba. Amma kurakuran namu duka mun gode ma Allah, kurakuran ma ya zama na farin ciki duka insha Allah.
To wani jan hankali da ka yi ma makarantu game da
Makarantu, ina kira gare mu don Allah mu dage wajen koyar da yaran mu addinin musulunci. Sunan makarantu makarantun islamiyya. Makarantar islamiyya abin da aka sani suna koyar da mutane a ɗalibanta shine yadda za ta bauta ma Allah subhanahu wataala. A yi tsaye wajen ganin an koya ma yara addini, su san abin da Allah subhanahu wataala ya ɗora musu a rayuwarsu don su gyara rayuwarsu na duniya, su gyara makomansu na lahira. Muna kira ga malamai su dage a wajen wannan abubuwa. Muna fata Allah ya mana gudunmuwa.
Mun gode Akramakallah.
Insha Allah.
Sai shugaba.
Shugaba, alhamdulillah, duk abin da zan ce an ce. Babban dai abin ƙaunanmu da kuma farin cikinmu da muka ga wannan zon namu akwai masoya addinin musulunci, iyaye kuma suna kula da su. To wajibi ne muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu, sauran makarantun su ma su tsaya tsayin daka su ba 'ya'yayenmu da jikokin karatun da zai amfane su. Ba yawan yawace yawace na talla ba ko yawan yawace yawace gidan biki ba shi ne ba. Ka sami bikin da za ka yi a cikin kabarinka, domin karatun nan shi za a tambaye ka ranar gobe alkiyama, shi za da shiga kabarinka shi za a tambaye ka. In ko ba karatun nan ba za ka faɗi komai ba, sai ka faɗi abu kaza ne kwabo kwabo, abu kaza ne naira naira, ka ko sai shan duka. Muna fata Allah ya taimake mu. Wayannan damuwa da ya dame mu akan yaranmu maza da mata wajen yin aikin ɓanna da sace-sace, Allah ya ɗauke musu a zukatansu. Allah ya shirya mana dukkan zuri'o'inmu. Allah ya ƙara ma malaman albarka. Kuma da kuka zo kuna ɗauka, Allah ya saka muku da alheri. Salamu alaikum.
Mun gode. Ce mana.
Muna godiya.
Akramakallahu, me za ka ce mana game da wannan taro da aka yi tun ƙarfe 10 har yanzu ƙarfe 2:30? Wani godiya za ka yi da kuma farin ciki za ka nuna game da wannan mataki da ake Da inda za a je kuma.
Gaskiya ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ina miƙa yabo ga Annabi Muhammad sallallahu.